Turgash, Allah ya yi wa Salim rasuwa a cikin ƙayataccen shirin nan mai dogon zango, wato mai taken suna Garwashi. Kuma mun san da cewa a yanzu haka Mardiya ta shiga cikin mawuyacin hali, ta fara ganin wato yanayin yadda ta fashe da kuka a gaban wato mahaifiyarta. So lalle babu shakka duk wani wanda yake kallon wannan ƙayataccen shiri ya kamata ya fahimci abu ɗaya. Duk wani mutum da ya fito yana neman Mardiya zai aure ta, lalle babu shakka daga ƙarshe idan har kun tsaya kun fahimta za ku ga da cewa sai ya mutu. Wannan kusan shine abin da yake faruwa da Mardiya, ba mu san dalili ba. Idan har kuka duba wato mutumin da ya fara neman ta a baya, lalle babu shakka sai da ya mutu. Sannan kuma a yanzu haka ga Salim. In muka tsallaka wato ɓangaren su Gadda da Lawisa, Gadda wato da Lawisa fa liyafa ta riga da wato ta ci gaba. Fara ganin cewa Gadda da Lawisa har shaye-shaye suke wato a cikin ɗaki. Wani shi dalilin da yasa a yanzu haka wato suka fara wato takurawa Baba Lami, sannan kuma sun fara damunta. Mun san da cewa Baba Lami fitowa ta yi waje wato tana zub da hawaye tana kuka. Kuma lalle babu shakka Gaddafa yana jawo mata abubuwa kala daban-daban. Ga bakin cikin da take ciki wato na Zubaida da take hannun 'yan sanda. Gashi shi kuma wato Gadda, Zubaida ma da take hannun 'yan sanda kwata-kwata a bai dame shi ba, ba matar Zubaida yake ba, kawai ta rayuwarsa yake. Kuma mun san da cewa dolen doliya wato Baba Lami ta ji haushi sosai da sosai. A baya ta takura wato marigayi Kabir, duba da ganin cewa already ɗanta ne, amma kuma yanayin abubuwan da take mai bai dace ba har zuwa wato lokacin da ya rasu. Sannan kuma bayan ya rasu ma matarsa fa bata bar matarsa ba. Duba da ganin cewa a daidai wannan lokaci sai da wato suka ta rigima akan rabon gado. Duk wani wato waje da ta san cewa ɗanta Kabir yana aiki, mun san da cewa sai Baba Lami ta je wannan waje domin ta karɓi gadansa. Sai dai kuma dama ta yadda Allah ya taimaka duk wani abu da wato Kabir zai yi sunan matarsa yake sawa. Duba da ganin cewa akwai wato 'ya'ya biyu a tsakankanin wato nasu. Yanzu haka Mardiya ta shiga cikin mawuyacin hali, kuma lalle babu shakka abin a tausaya mata ne. Sannan kuma Malam Sani fa lalle babu shakka shi ma ya bullo da wani sabon salo. Ba mu sani ba shin munafinci ne ya kai shi ko kuma yaya, domin a yanzu fa haka ya je wato wajen a tsohuwar matarsa wanda ya saka, wanda take da ɗauke da cutar HIV. Sannan kuma a yanzu dai haka yana ta mata daɗin baki, yana ce mata wato farar mace alkyabban mata. So wannan shine abin da ba mu sani ba. Matar da ya tsana sannan tana ɗauke da cuta, shin me yasa a yanzu haka zai koma wajenta sannan yana washe mata baki yana mata dariya? Ko bai samu space ba ne wato a wajen Zillaziya? So amma mun yi mamakin zuwansa wato wajen Labiba, fara ganin cewa sun riga da sun rabu, sun yi wato faran-faran tun lokacin da ya san da cewa tana ɗauke da cutar HIV. So amma dai a yanzu haka shin sabon salo ne ko kuma yaya? Wannan shine abin da ba mu sani ba. Sannan kuma me za ku iya cewa yanzu haka game da Zara? Domin Zara ita ce wanda ta amincewa wato mijinta kan cewa ya auri Salamatu. So amma kuma iftila'i ya riga da ya faɗa kan Salamatu, an riga da an tabbatar da cewa wato tana ɗauke da cutan ciwon hanta. Wannan shi dalilin da yasa aka tabbatar da barista kan cewa fa ba zai iya aurenta a yanzu ba. Kuma lalle babu shakka a daidai lokacin da Zara wato matar barista ta je tashinsa, a daidai wannan lokaci da ta tashe shi ta ji cewa ya furta wato sunan Salamatu. Wannan shi dalilin da yasa wato a Zara fa ta yi salati, sannan abin ya bata mamaki, ta shiga cikin damuwa. Haka zalika ta ce mai ba Salamatu ba ce, Zara ce matarka. Lallai babu shakka a yanzu dai haka mun san da cewa Zara za ta fara damuwa da wannan lamari fa sosai da sosai, tunda har wato mijinta ya fara aikata mata irin wannan abu. So amma me ra'ayinku game da yanayin abubuwa da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri? Sannan kuma a yanzu dai haka mun riga da mun fahimci cewa Ma'u tana cikin gagarumar matsala, da dai ba a nuno mana Zubaida ba wato a daidai wannan lokaci, amma fa Ma'u mun ga cewa tana cikin gagarumar matsala, sai dai ba mu san abin da ya same ta ba. Duba da ganin wato yanayin yadda ta fashe da kuka da kuma wato mawuyacin hali da ta tsinci kanta. Shin a yanzu haka me kuke tunanin cewa Baba Lami za ta yi akan wannan abu, wato sabon salo da su Gadda suka fito da shi, wato shi da matarsa Lawisa, na shaye-shaye a cikin gida, wato na shan wiwi a cikin gida, bayan kuma tana cikin wannan gida ba tare da jin kunya ba, a ce mata da miji wato suna shaye-shaye a cikin gida? Lalle babu shakka liyafa ta ci gaba, dole dole wato Baba Lami ta damu. Kuma shi ma fa Kasim.
A yanzu haka mun san da cewa kusan ya riga da ya fahimci cewa Sahiha ita ce wanda take jawo gaba ɗaya wato waɗannan abubuwa. Sannan kuma a wajen Zillaziya, Malam Sani ya riga da ya samu space domin ta ce mai ya kama zuwa. To amma mun rasa abin da ya mayar da shi wato wajen Labiba. Shin akwai abin da yake nema ne ko kuma yaya, ko kuma daɗin baki ya je ya yi mata sanadiyar wato ta kai shi kotu? Maybe muna tunanin hakan ne. Nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke bamu, sannan kuma sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyon. Mun gode.